ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, 'yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, muna muku barka da sake saduwa a wannan shiri na tambayoyin auratayya, wanda jagoranmu babban malaminmu a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai gabatar, wanda ni Aliyu Muhammad Abubakar zan karanta tambayoyi. Gabanin mu shiga ga tambayoyi kai tsaye, muna fatan malam zai shiga kan darasi da ya shafi saki a cikin fushi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ganin yanzu yadda saki yayi yawa, kuma mafi yawan sakin nan a cikin fushi ake yin sa. Sai mutum ya je ya yi saki, sai ya buga wa malami waya, "Akaramakallah, wallahi a cikin fushi na sake ta." To akwai sakin da ba a yi a cikin fushi? To abin ya yi yawa, kuma dalilan da suke sa a fushi yanzu karuwa suke, saboda abinci ya tashi, mai ya tashi, kayan masarufi ya tashi, albashi ya yi kaɗan, baya iya kaiwa a yi cefanen wata. Saboda haka yanzu maza a fusace suke, a cikin faɗa suke, zuciyarsu a nan take. Saboda haka su kuma mata ba koya musu kimiyyar zama da mai fushi ba, ko kuma a'a zama a lokacin fushi ba, ko yadda ake haƙuri da mai fushi ba, ko kuma an shiga yanayi na rashi ko na talauci ko na wahala ko na tsanani, a mai da al'amari zuwa ga Allah, ba a yi ta fushi ba, tunda fushin ba zai ware abin ba. Sannan mutane dangane ga fushi za ka ga sun kasu kashi kashi. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakowa. Wani nan da nan zai yi fushi, kuma nan da nan zai sako. Wannan shi aka fi so. Yayi, wato mai saurin fushi, mai saurin sakowa, yana da sauƙin mu'amala. Nan da nan zai aka bashi haushi, ya fushi, ya faɗa yanzu, kuma kafin abu abin Ya huce nan take.
ya huce nan take.
Wannan yana da sauƙi. Wanda ya fi shi sauƙi shine wanda yake daɗewa bai fushi ba, ko mai saurin sakowa. Kafin ya fushin za a daɗe, za a daɗe, za a daɗe, amma sanda ya fushin kuma baya riƙewa, nan da nan sai ya sako. Kaga wannan ya fi daɗin mu'amala fiye da wancan. Na uku, wanda yake da saurin fushi da wahalar sakowa. Wannan ya fi kowa wahalar sha'ani. Nan da nan zaka fusata shi, kuma sai a yi sati bai huce ba. To nan da nan zaka fusata shi, sai a yi wata bai huce ba. Ko nan da nan zaka fusata shi, sai a shekara ba a shirya ba. Yana da riƙe fushin. Saurin fushin yake da shi, amma sakkowar kafin ya huce, nan da nan zai yi zafi fal, amma ko kafin ya huce, ya huce, ya huce, sai a hankali.
Sha'ani da irinsa akwai wahala.
Yana da wahala. Sannan akwai kuma mai nisan fushi ko mai nisan sakkowa. Shi ne zaka ji ana cewa suna gaba da wani. Zai daɗe yana tara abubuwa, ya ta tarawa, ya ta tarawa, amma ranar da ya fusata kuma aka tura shi ya kai bango, to kuma ya yi fushin da ba zai sako ba kenan.
aka tura shi ya kai
To wannan ma yana da wahalar sha'ani. Shi sa Annabi ya ce la taghdab. Akwai maganganu a cikin fushi, akwai ayyuka a cikin fushi. Mafi yawan abubuwan da ake a cikin fushi nadama ake yi. Shi sa aka ɗau matakai guda shida ga mai yawan fushi. Na farko, in yayi fushi, ya shiru. Kakkai wata magana, kakkai wani aiki. Na biyu, idan mutum yana tsaye, ya zauna. Na uku, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na huɗu, ya yi alwala. Na biyar, ya tada sallah. Na shida, ya ma bar gurin. Ai ƙoƙari a janye shi. Za ka ga wata ran in ana magana, tun ai fushi tsakanin mutum biyu ne mafi yawa. In wani sai ga an ce a janye su. In aka janye su suka koma gefe, sai ka ga watakila ɗayan daga ciki ya sako. To saboda irin fushi ɗin nan ake yawan samun saki. To malamai sun kasa saki a cikin fushi bisa kashi uku. Wato algadabu ala thalathati aqsami. Shi fushin da ake yin saki a cikinsa kashi uku ne. Na farko, an yahsulu lil insani mabadi'uhu wa awailuhu. Wani za ga farkon fushin ne, yanzu yanzu ya fushin, bai daɗe da fara yin fushin ba. To a irin wannan lokaci za ga hankalinsa na nan, tunaninsa na nan, bai riga ya kai makura ba, Bai fita daga hayyacinsa ba.
bai fita daga hayyacinsa.
Ya san me yake faɗa kuma yana nufin abin da yake faɗa. To wannan babu saɓani akan in ya saki, sakin ya faru. Yana cikin fushin, amma fushin bai tafi da hankalinsa ba, bai tafi tunaninsa ba, bai fitar da niyyarsa ba, ya san me yake faɗa, ya nufi abin da yake faɗa, ya yi niyyar abin da yake faɗa, kuma ya san kalmar da ya faɗa harafi, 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 harafi. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai cewa irin wannan sakin, wato in an yi shi ya faru. Na biyu, wanda fushi zai kai masa ƙarshe, ya kai masa ƙoli ƙoli, har ya zama cewa ya gusan masa da ilimi da irada. Ma'ana, Bai san me yake faɗa ba, kuma bai nufi me yake faɗa ba. A zuciyarsa babu niyyar, sannan a bakinsa bai san me ya faɗa ba, zuciyarsa bai san me ta ƙudure ba.
La ilaha illallah.
Ba shi da niyyar saki, kuma ya faɗi kalmar saki, amma a niyyarsa babu, sannan bai ma san ya faɗa ba, bai ma san me yake faɗa ba.
La ilaha illallah.
Shine fala ya alamu ma yaqulu wala yuridu, bai san me yake faɗa ba kuma bai nufi abin da yake faɗa ba. To wannan shine wato wanda malamai suka ce wannan babu saɓani akan cewa sakinsa bai yi ba shi kuma. Kaga biyu kenan.
Na'am, akramakallah.
Wanda fushinsa bai hana shi ya san me yake faɗa ba, kuma ya nufi abin da yake faɗa, kuma yana ya niyya abin da yake faɗa, kuma haka yake nufi, kuma ya faɗa ɗin a cikin fushin, wannan sakinsa ya yi ittifaka. Wanda fushin ya kai shi ƙololuwa, ya kai shi matuƙa, bai san me yake faɗa ba, bai niyyar abin da yake faɗa ba, kai bil hasali ma ba shi ya bai ma tunano abin da ya faɗa ba.
Saɓanin na farko.
Don mutum ya tunano abin da ya faɗa, kaga yayi kenan. Amma nan sai da aka gaya maka, kai ɗazu fa da kai fushin nan ka face kaza, ce ni wallahi ban san ban faɗa ba, wallahi ban sani ba, wallahi ba haka nake nufi ba. To wannan sai a ce sakin sa bai yi ba, domin yayi shi ba a ciki, kuma dama yana da irin wannan ɗabi'a. Sai kuma na uku shine man tawassata fil ghadab bainal martabatayn. Shi fushin nasa yana tsakani biyu ne, bai kai can ƙarshe bai san me yake faɗa ba, kuma bai dawo farko wato ya san me yake faɗa ba, wato a rikice yake kawai.
Baina zalika sabila.
Yawwa, yana a rikice, yana faɗan maganganun yana sumbatu, yana faɗan maganganun sumbatu, a cikin haka sai ya je hosai.
La ilaha illallah.
Wannan shine malamai suke saɓani akan yayi ko bai yi ba, amma ƙauli rajihi na mazahibul arba'a sun tafi akan irin wannan sakin ma yayi. Zaka kaga ashe kenan saki a cikin fushi za mu iya kasa shi kashi uku.
Na'am, akramaka.
Farkon fushi, da kuma ƙoli ƙolin ƙarshen fushi, da kuma tsaka-tsakin fushi. To ya za a gane tsakanin ukun nan? Wanda fushi ya kai shi matuƙa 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 har ya cire masa ilimi da irada da ƙasadu, ba ƙasadu, ba ikhtiyaru, ba irada, ba niyya, kawai maganganu yake ta yi, bai san me yake faɗa.
Ratata haka yake zubo su.
Ratatatata, sai bayan ya dawo hayyacinsa, ya dawo hankalinsa, in aka gaya masa ya yi saki, sai ce shi wallahi ba, wallahi bai ba. To wannan shine malamai suka ce a maida man matarsa. Wanda kuma bayan farkon fushin ne, bai yi nisa ba, fushi baya fitan ma hankali, a nitse yake fushinsa, ya yi fushi amma yana so ya saki matarsa, ya yi niyyar sakin, ya nufi sakin, ya san ya faɗi sakin, kuma da zaɓinsa ya faɗi sakin. To wannan shine saki ya faru, babu saɓani. Ma'ana wancan babu saɓanin bai ba, wannan babu saɓanin yayi. To wanda yake tsakanin shine wanda mai yawan faɗa ɗin nan ne, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, ya ce aka ce ta ce to sakanni mana, in ka isa kai ɗan halal ne, ko in ka cika ɗan kaza, ko dan kaza kazanka, ko kaza kaza. Sai ya ce to haka kike so? Eh, kin yarda da ta? Ya ce to ya saki. To da aka ce ah, sakin ta fa kai ce haka, eh ina zato, eh na tuno, eh sakin ta ne. To tunda ya tuno ya yi sakin, to sakin ya faru.
Ya tuno.
Amma da ya ce wallahi ban tuno me na ce ba, kai anya ban faɗi haka ba, to sai a ce to wannan shine aka samu saɓani tsakanin malamai. Wasu malaman sun ce bai ba, wasu sun ce yayi, mazahibul arba sun ce yayi, Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim su sun ce bai ba. Shine a cikin littafin sa na abin nan Igasatul Lahfan da Naqil Ghadaban ya tafi akan wannan kaulin, wanda kuma mafi yawa da shi muke yin fatawa domin a rage sakin.
Na'am,
Amma idan mutum ya san me yake faɗa, saki yayi. In bai san me yake faɗa ba, saki bai yi ba. In ya faɗa aka gaya masa ya tuno abin da ya faɗa, to saki ya faru. In bai tuno ba, sai a riskar da shi da wannan. In ya tuno, sai a riskar da shi da saki.
Rinjayar da shi nan ɓangaren.
In bai tuno ba, sai a riskar da shi da wannan. Shine mutaraddi tsakanin wannan guda biyu. A taƙaice wannan shine bayani akan wato talaqul ghadaban. Wanda yake son ya faɗaɗa sai ya koma littafin sai ya fiqh sunna mujalladi na 3, yayi bayani akai.
Na'am, jazakumullahu khair. To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu ci gaba da ainihin karanto tambayoyi, wadda mai tambaya ta gaba, akramakallah, tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce akramakallah, mijina ba tare muke da shi ba, kuma ya kasance ni nake zuwa wajensa. Saboda tsananin rayuwa da ake ciki yanzu ba ta iya zuwa inda yake. Da haka a akramakallah, kuma ta ce ita yanzu ba ta jin daɗin zamantakewar aure da shi, kuma ba ta jin daɗin jima'i da shi.
Take cewa akramakallah, tana da haƙƙin ta nemi rabuwa da shi?
To ai tana zuwa gurinsa a cikin gidan ko tana zuwa gurinsa a wani gari?
Eh, wani gari.
A wata. To ya za a yi haka? A ce a yi aure mutum ya zauna a wani guri, mata ta za ta dinga tashi tana bin sa. Fi sabilillahi. Wannan wani irin abu ne? A dai ba mu san uzurinsa ba. Ko wataƙila a haka suka yarjejeniya.
Eh, a can yake aiki.
Dan ka san akwai waɗanda ake yin yarjejeniya da su. Sai mutum ya ce to fa ni a Kaduna ko a Abuja ko a Lagos ko a Kano ko a Maiduguri nake aiki. Ko kuma ke kina yin aiki a guri kaza, ni kuma a guri kaza nake zaune, ba zan iya baro aiki na in zo inda kike ba. Kin yarda in mun yi aure ki dinga bi na? Akwai wacce mun yi wannan yarjejeniya ta ce ta yarda za ta bi. Kuma daga baya ta gaji, ta ma ta ce kai ko dai a janye ce to ya sa miki sharaɗi kin karɓa. Amma in ba haka ba, ai a ƙa'ida al'ada ya kamata a ce miji yana tare da matarsa a gida ɗaya. Ko?
Suna tare.
Suna tare a gida ɗaya. In akwai wani aiki ya je aiki ya dawo, ya dawo gida, shine dama ma'anar gida.
Sosai.
Amma kana wani gida daban ko kana wani gari daban, tana wani gari daban, kuma ba wata larura ce ta jawo hakan ba, ya kamata gaskiya a ce a yi ƙoƙari a samu wannan mijin domin mu ji nasa uzurin, don kan mu yanke masa ba tare da shi an ji nasa uzurin ba. Amma dai a ƙa'ida ta musulunci kamata ya miji da mata suna gida.
Akramakallah, wannan shine ƙarshen shirin na yau. Muna yi wa malam godiya da fatan Allah ya ƙara
أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.